لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبي الكريم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعكم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Maɗaukakin sarki godiya da ya dawo da mu a cikin wannan masallaci mai albarka na Alfurqan, wanda yake a Rendelit a wannan gari mai albarka, garin Tawa, a wannan rana ta Lahadi, dare na Litinin, wanda ya yi daidai da 17 da watan 4 shekara ta 1446, wanda ya muwafaka da 20 da watan 10 shekara ta 2024. A wannan majalisi namu na mako-mako wanda muke gabatar da karatu a cikin littafin Adabul Mufrad na babban malami Imam Al-Bukhari alaihi rahmatullah. Wannan shine darasinmu na 63 a cikin wannan littafi, inda za mu tashi babi na 300 da inda za mu tashi babi na 321, hadisi na 754. Babu qaulur rajuli fulanun ja'adun aswadu aw tawilun qasirun yuridu sifa wa la yuridu al-ghiba. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. باب قول الرجل فلان جعد أسود أو قصير يريد الصفة ولا يريد الغيبة. قال حدثنا عبد العزيز بن عبد الله قال حدثنا إبراهيم بن سعد عن صالح بن كيسان عن ابن شهاب قال: أخبرني ابن أخي أبي رهم كلثوم بن الحسين الغفاري أنه سمع أبا رهم، وكان من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم الذين بايعوه تحت الشجرة، يقول: غزوت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم غزوة تبوك، فنمت ليلة بالأخضر، فصرت قريبا منه، فألقي علينا النعاس، فطفقت أستيقظ، وقد دنت راحلتي من راحلته، فيفزعني دنوها خشية أن تصيب رجله في الغرز، فطفقت أؤخر راحلتي حتى غلبتني عيني بعض الليل، فزحمت راحلتي راحلة رسول الله صلى الله عليه وسلم ورجله في الغرز، فأصبت رجله، فلم أستيقظ إلا بقوله حث، فقلت: يا رسول الله، استغفر لي. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: سر. فتفق رسول الله صلى الله عليه وسلم يسألني عن من تخلف من بني غفار فأخبره، فقال وهو يسألني: ما فعل النفر الحمر الطوال الثطاط؟ قال: فحدثته بتخلفهم. قال: فما فعل السود الجعاد القصار الذين لهم نعم بشبكة شرخ؟ فتذكرتهم في بني غفار، فلم أذكرهم حتى ذكرت أنهم رهط من أسلم، فقلت: يا رسول الله، أولئك من أسلم. قال: فما يمنع أحد أولئك حين يتخلف أن يحمل على بعير من إبله امرأ نشيطا في سبيل الله؟ فإن أعز أهلي علي أن يتخلف عني المهاجرون من قريش والأنصار وغفار وأسلم. قال حدثنا موسى قال حدثنا حماد بن سلمة عن محمد بن عمرو عن أبي سلمة عن عائشة رضي الله عنها قالت: استأذن رسول على النبي صلى الله عليه وسلم فقال: بئس أخو العشيرة. فلما دخل انبسط إليه، فقلت له، فقال: إن الله لا يحب الفاحش المتفحش. قال حدثنا محمد بن كثير قال أخبرنا سفيان قال حدثني عبد الرحمن عن القاسم عن عائشة رضي الله عنها قالت: استأذنت رسول الله صلى الله عليه وسلم سودة ليلة جمع، وكانت امرأة ثقيلة ثبطة، فأذن لها.
Na'am, Imam Bukhari yake cewa babu a qaulur rajuli fulanun ja'adun aswadu aw tawilun qasirun yuridu sifa wa la yuridu al-ghiba. A fadar mutum da zai ce wane wanda yake kabra kabra ko kuma wane mai kabri, Ko kuma wannan mutumin baki, ko kuma a ce wane dogo ko wane gajere. Abin da kake nuhi idan ka yi waɗannan maganganu shi na kana son ka siffanta sa saboda a gane sa, ba wai ka yi haka ne ba don ka yi gibarsa ko kuma ka aibata sa. Wannan shine abin da Imam Bukhari zai ambata mana hadisi a kai. Wani hadisi hadisi ne ingantacce, hadisi ne na 757. Imam Bukhari ya kasa da isnadi da akwai Ibn Akhi Abi Rahmin, wanda Ibn Hajar a cikin littafinsa na a Taqrib yake cewa wannan mutumin malamai sun ce ba a karɓar ruwaya gare sa, wanda asalin hadisi idan an bibi dukkan hanyoyinsa ana samun raunuka gaba ɗaya. Don haka waɗanda suka tabbatar da shi aka ce sun yi kuskure, hadisi ne wanda yake da da'ifi. Imam Bukhari yake cewa daga Abdulaziz bin Abdullah, daga Ibrahim ibn Sa'ad, daga Salih ibn Kaisan, daga Ibn Shihab, daga ya ba su labari Ibn Akhi Abi Ruhumin, daga Kalsum ibn Husayn al-Ghifari yake cewa ya ji Annabi, ya ji Abarumhin ya kasance cikin waɗanda suka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mubai'a ta shajara. Waɗannan mutanen da suka yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mubai'a suna da falala ta musamman wanda Allah ya kira su a cikin Alkur'ani a cikin suratul Fatah. Allah yake cewa laqad sadaqa Allahu rasuluhu ru'ya bil haqq, ba shi ba, laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Waɗannan mutanen Allah da kansa ya kira su a cikin Alkur'ani, suna da falala ta musamman. To shine yake cewa ya qulu gazawtu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam gazawata Tabuk, ya ce mun yi tafi yaki tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gazwatu Tabuk. A gazwatu Tabuk mu'minai sun fita daga garin Madina zuwa tarbar Yahudawa a can ɓangaren da za su shigo ta Paris. Da haka aka yi tafiya mai tsanani wadda aka yi ta a cikin zafin rana, sannan kuma ga lokacin cimaka ta kai, wadda Allah madaukakin sarki ya bayyanar da waɗansu munafukai da suka zo suka nemi su zamna gida ga su tafi, a ba su uzuri, ta yadda suka Abai bin Malik ba su je ba, amma kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku tsaya har wani abu ya sauka akan ku. Karshe dai aka yi shi kwana guda 50 ba a musu magana, sai da Allah ya saukar da ayoyi akan tubansu a cikin suratul Tauba. To shine wannan yaki na Tabuka. Yace fanumtu lailatan bil akhdari, ya ce sai ni wani bacci na a wata dare a cikin wani waje da ake ce ma al akhdar, bacci ya kama ni. Fasirtu a qariban minu, sai ni kusa da shi. Fa ulqiya alaina nu'as, ko da muka kusa da wannan wurin sai bacci ya kama ni, gangidi ya kama ni. Fatafiktu astayqizu wa qad danat rakilati min rakilati, ya ce lokacin da ne falka sai da na ga taguwa ta yi kusa da taguwarsa, kenan taguwarsa ta yi kusa da taguwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa yufzi'uni dunuwiha khashyata an tusiba rijlahu al-giraz, ya ce sai wannan abun ya sa ni zabura saboda ina jin tsoron taguwa ta ta samu inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake aza kafarsa, inda mutum yake aza kafarsa a ƙasa idan ya hau saman doki ko kuma saman raƙumi. Wannan abun shine algirs. Yace ina jin tsoron kafata ko kuma taguwata ta taɓi kafan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daidai inda yake aza kafarsa. Fatafiktu ukhiru rakilati hatta galabatni aini ba'da al-layli, ya ce ina ta kauda taguwa ta gatta tafi taguwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce sai da dare ya tafi sosai. Fa zahamat rahilati rahilata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa rijluhu fil garzi, ya ce sai da dai taguwar tantawa ina bacci har ta kai da taguwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har ta buge ta, har ya zamanto taguwa ta tafi inda manzo Allah yake azacinansa a saman taguwarsa. Fa asabtu rijlahu, sai ni tabi ciyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da taguwata har ta kai ya ji mu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko manzo Allah ya ciyo ƙarƙashin haka. Falam astaiqiz, ban falka ba, illa bi qawlihi, sai da na ji manzo Allah ya ce hassi, kamar mutum ya ce wash haka da Hausan mu kenan, saboda an taba sa sosai, ya ji zafin wannan abun, amma ba cikin wannan mutumin ya sani ne ba ya haka, saboda kamar da muka sani idan ana tafiya da raƙuma ko da dawaki, tafiya ta mutane da yawa, za a yi ta gogawa, za a yi ta gumurzu haka. To wannan ne yake cewa har ta kai taguwarsa ta taba kafar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qultu ya rasulullah, ya ce sai nace ya ma'aikin Allah, istaghfirli, a nema mini Allah gafara saboda na taɓi ciyarku.
Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sai ce da sisir mu ci gaba da tafiya. Fatafika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasaluni an man takallafa min bani Gifarin. Yace muna nan muna ta tafiya, sai manzo Allah ya tambaye ni akan su wane ne ba su tafo ba yaƙin Tabuk cikin mutanen kabilar Gifar. Fa ukbiruhu, sai na ba sa labari. Fa qala, sai ya ce huwa yasaluni, yana ta mini da tambayoyi, ma fa'alan nafarul kumuru at-tiwalu at-titatu. Yace ina waɗannan jama'a waɗanda suke jajaye masu tsawo, wanda suke da gashi na kai kuma gashi har yana sauko musu ga goshi. Kenan ana alamta su ne, kenan wannan ba giba su ake yi ba, dan a gane su ne, dan wannan da ake tambaya ya gane da suwa ake. Da haka aka alamta su da tsawo sannan kuma da gashi wanda yake saukowa ta kansu. Kala, sai ce fa haddastu bi ta'allufi, mun ce masa a'a, ai wannan mutanen ba su tobo wurin yaki. Qala fa ma fa'ala sudu aljihadu alqisaru allazina lahum na'amun bi shabakati sharakhin. Manzo Allah ya tambaye ni akai ina waɗannan mutanen baƙaƙe wanda suke da kabra-kabran jiki amma kuma gazajeruna. Waɗannan mutanen suna rayuwa a can wani ɓangare na waɗansu duwatsu a gehe-gehen Madina. Su ma ina labarin sun zo ku yaƙin ko ba su zo ba? Fata zakartuhum, sai ni tuna waɗannan mutanen cewa fi Bani Gifar, suna cikin Bani Gifar ne. Falam azkuru ma hatta zakartu annakum rahatun min Aslama. Sai daga baya ni gane ta a ba Bani Gifar ne ba, ashe waɗannan mutanen suna cikin Bani Aslama. Kenan waɗanda suke gehen Madina kamar yadda muka sani, ko suna can gehen Madina su da Bani Salima. Fa qultu ya Rasulullah, sai ni ce ya ma'aikin Allah, ulaika min Aslama, ai waɗannan da kabila Aslam ne suke, ba Gifara ba. Qala, sai manzo Allah ya ce da ni, fa ma yamna'u ahadun ulaika hina yatakallafu ay yahmila ala ba'irin min ibil imra'an nashitan fi sabilillah. Wai me yasa mutane suka hanu da su amso dabbobin su saboda su sun ki tafowa wajen ɗaukar da karmar Allah? Su ba sun ki tafowa ba, to a samu waɗanda ba su da dabbobi su zo wajen su ce to ku ba mu dabbobinku saboda mu tafi da su yaƙi, tana yiwa ma ku samu ladar tafiyar dabbobinku a wurin yaƙi. Mazala ce me yasa mutanen ba su yi haka ba waɗanda ba su samu dabbobi ba? Saboda kamar da muka sani yaƙin Tabuk akwai wanda ba su tai ba, waɗanda suka zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna neman cewa a ba su dabbobin da za su tafiya yaƙi su ma a rubuta su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da su ni ma bani da abun da zan ba ku. Waɗannan mutane Allah ya ce tawallaw wa ainu mutafidu min ad-dam'i hazanan Allah ya jidu ma yunfiqun. Ba a samu abin da za a ba su ba, suka juya suna kuka akan ba su samu abin da za su tafiya ba wurin yaƙi. To irin waɗannan mutane ake zancen da sun tafi wajen waɗanda suke da, amma su sun ƙi tafiya saboda dai saboda kasala ko kuma saboda kawai munafurci na wasu. Kasala irin su Ka'ab ibn Malik ba su tafi ba, da kuma waɗansu munafukai da suke ta neman uzuri ba su tafi ba wurin wannan yaƙin. Fa inna azza ali alayya, manzo Allah ya ce mafi girman mutane nawa an ya takallafa waɗanda ba zan so ba a ce ba su zo yaƙi ba, anni a kaina, wanda ba na sha'awar ko guda a ce na zo yaƙi ba tare da su ba, ba na fatan ɗaya daga cikinsu bai ta yaƙi ba, almuhajiruna min Quraishin wal ansar, waɗanda suka yi hijira daga mutanen Maka zuwa Madina, Qurayshawa da kuma mutanen Madina wanda suke a zamana a Madina. Manzala ce waɗannan mutanen to baya birge ni a ce ba su zo yaƙi ba, ina son duk inda su kasance, duk inda na kasance su kasance tare da ni. Wa Ghifarun wa Aslam, da kuma kabilar Ghifar da Aslam. Wannan mutanen manzo Allah ya fifita cewa duk inda ya shiga yana sa a ce suna tare da shi, da haka a samu ɗaya daga cikin su bai zo yaƙi ba, to wannan abun yana ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam girma, kuma abun da ciyo, saboda suna cikin mayya-mayyan kabiloli wanda ake darajantawa. To a wannan hadisi yana fa'idantar da mu cewa ashe dan an wasa ba mutum cewa wani dogo na ko wani gajere na ko wannan baki mai ɗan jiki, wannan duk baya nuna an ci mutuncin wannan mutumin. Idan fa aka yi dan a alamta sa a gane sa, a ce wani ai ya tafi aikin haji, a ce wani wannan ɗan dogo kaza, dan dai a gane sa ne kai, wannan babu laifi. Ko wani ya ce aiki haji, wani wannan ɗan gajeren nan ɗan baki, eh na gane sa, to wannan babu laifi. Amma in aka yi da a ci mutuncin sa, wannan kuma ai yi giwa sa, za a samu zunubi. Allah ya tsare mu. Imam Bukhari a gaba ya ka hadisi, hadisi ne sai wal gairihi.
Ibn Abi Dunya ya fitar da shi a cikin littafinsa As-Samt da kuma Al-Khatib al-Baghdadi a cikin littafinsa na At-Tarikh. Imam al-Bukhari yake cewa daga Musa, daga Hammad ibn Salama, daga Muhammad ibn Amr, daga Abi Salama, daga Aisha radiyallahu anha take cewa ista'zana rajulun ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Wani ya nemi izinin shigowa wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa qala, sai manzo Allah ya ce bi isa akul ashira, cir da wannan mutuna akul ashira. Manzo Allah ya ce cir da shi. Falamma da kala, lokacin da ya shigo kuma in basata ilai, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya saka masa huska. Fa qultu lahu, sai na ce masa, ya rasulullah, ya aka yi wannan mutumin da kace cir da shi kuma ya shigo ka saka masa huska haka? Fa qala, sai manzo Allah ya ce inna Allah la yuhibbul fahishal mutafakkish, Allah baya son mai alfasha ko kuma mai yaɗa ta. Da haka wannan mutumin duk da yana da muni, yana da mummunan ma'ashara, bai da kirki ko guda, amma baya nuna ba za a saka masa huska ba, ai mu'amala mai kyau da shi. Kuma da aka kira sa a cewa akul ashira ba giba ce aka masa ba, saboda an kira sana da abin da yake sunansa. A hadisi na gaba a wannan gaba, hadisi ne shi ma ingantacce, Imam al-Bukhari da kansa ya fitar da shi a cikin littafinsa as-Sahih da ta hanyar Muhammad ibn Kasir daga Sufyan da isnadi, wannan isnadi haka Imam Muslim ya fitar da shi da kuma Imam Ahmad da sauran malamai. Imam Bukhari yake cewa daga Muhammad ibn Kasirin, daga Sufyan, daga Abdurrahman ibn daga Qasim, daga Aisha radiyallahu anha take cewa ista'zana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Saudatu lailata jam'in, a daren Muzdalifa, ko kuma a ce dare na 10 wanda za a tashi safiya ta 10 kenan, dare na 10 ga watan 12 na Zilhijja bayan an yi Arfa. To wannan daren Sauda, ɗaya daga cikin matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta nemi izini ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ta tafi ta yi jifa ta Jamratul Aqaba wadda ake yi a rana a safiya ta 10. To ita kuma ta nemi izini dan ta tafi tun a cikin dare na 10 ta tafi ta yi, saboda lokacin babu mutane ba za a samu cuɗayya ba. Sai Aisha take wasafta ta cewa wa kanat mar'atan saqilatan sabita, ta kasance mace ta mai nauyin jiki wadda take da jiki kenan, kuma tana da kamar in tana tafiya tare da mutane, mutane har ma za su tai su barta, saboda yadda take tafiya sallam sallam sai an koma a cin mata. To ya ga ta tare da mutane kaga za ta wahal da mutane ta yadda mutane za su yi nisa kuma sai a jiranta. To sai manzo Allah fa azna laha, sai ba ta izini cewa ta fita tun cikin dare ta tafi ta yi nata jifa kan dan ma safiya ta waye mutane su tafi zuwa jifa su. Wannan sai aka ba ta uzuri, da kuma duk waɗanda suke da uzuri ana ba su uzuri su yi jifa tun a dare na 10, ba sai safiya ta waye ba. Amma wanda baya da uzuri to shi bai halitta ba gare sa kwata-kwata ya yi jifar Jamratul Aqaba a rana ta 10 ga watan Zulhijja a garin Makka, sai in safiya ta waye rana ta fito. Sauran 11, 12, 13 wannan za a yi jifa na bayan rana ta yi zawali. Kenan wannan da an wasafa wannan macen da cewa wata mace ta wadda tana da jiki kuma tana tafiya ba ƙwarai ba, har ma za a tsere mata har mutane su tsaya jiranta. Wannan baya nuna an ci mutuncinta, yana nuna an wasafa tana da a gane wadda ake magana a kanta. Na'am.
باب من لم ير بحكاية الخبر بأسا. قال حدثنا مسدد قال حدثنا حماد بن زيد عن عاصم بن بهدلة عن أبي وائل عن ابن مسعود قال: لما قسم رسول الله صلى الله عليه وسلم غنائم حنين بالجعرانة ازدحموا عليه، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن عبدا من عباد الله بعثه الله إلى قوم فكذبوه وشجوه، فكان يمسح الدم عن جبهته ويقول: اللهم اغفر لقومي فإنهم لا يعلمون. قال عبد الله بن مسعود: فكأني أنظر إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم يحكي الرجل يمسح عن جبهته.
Na'am. Imam al-Bukhari yake cewa babu man lam yara hikayati al-khabari ba'san, wanda bai gaba ga hikayar da za a ba da wani labari babu laihi akai, ana iya ba da wani labari wanda mutane za su fa'idantu da shi Ko kuma wanda zai ƙara mutane ƙarsashi, ko kuma wanda zai sa mutane su yi hannunka mai sanda akan wani abu da ake so a labarta musu. A wani hadisi, hadisi ne shi ma wanda Imam Bukhari ya ka ana, hadisi ne ingantacce. Imam Ahmad da kansa ya fitar da shi a cikin littafinsa na As-Sunan Al-Musnad, haka sauran malamai daban-daban irin su Abu Ya'la da kuma Imam Bukhari da kansa shi ma a cikin littafinsa ingantacce, haka Imam Muslim. Imam Bukhari yake cewa daga Musaddad, daga Hammadu ibn Zaidin, daga Asim ibn Bahra ibn Bahdala, daga Abi Wa'il, daga Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu qala, yake cewa lamma qassama Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ganaima Hunain, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya raba ganimomin da aka samu a ranar da aka yi yaƙin Hunain, bayan an samu ganima a Bilji'irana da wani waje da ake ce ma Ji'iran, izdamu alai, sai mutane suka yi ta waɗansu suka yi ta wani maganganu saboda yadda aka raba wannan ganima, akwai waɗanda aka fifita saboda irin ƙoƙarin da suka yi ko irin yadda ake so a jawo hankalinsu. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah yake cewa inna abdan min ibadillahi ba'asahu Allahu ila qaumin, wani bawa daga cikin bayin Allah, Allah ya turo shi zuwa ga waɗansu mutane, fakazzabuhu, waɗannan mutanen karo na farko suka ƙaryata shi, wa shajja'uhu, kuma amma suka rotse masa kansa har jini yana zuba. Fakana yamsahu dama aw wajhi, yana shafe jini daga fuskarsa, wa yaqulu, yana cewa Allahumma ghafir li qaumi, Allah a gafarta wa mutane na, fa innahum la ya'lamuna, saboda mutane ne wanda ba su da sani, mutane ne jahilai. Qala ibn Abdullah bin Mas'ud, Abdullah bin Mas'ud sai ya ce faka anni anzur ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce gani ina kallon manzo Allah yana ya hakin rajul yamsu an jabati, yana ba da labarin wanda yake shafe jini da goshinsa, yana wannan cewa Allah ka gafarta mutanen na saboda ba su san ba ni ko wane ne, ba su sani ba, jahilci ne ya kama su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga haka ne saboda waɗannan mutanen su san da cewa ba wani abu da zai yi akan san ransa. Duk yadda aka raba ganima ko aka raba aka kaba wani ko aka fifita wannan ba a yi shi ne ba akan zalunci, ba aka yi shi ne ba akan san rai. Waɗannan mutanen ana ƙoƙarin jawo su ne a kama su a cikin addini ya zamanto sun zamna daram. Sannan kuma akwai waɗanda aka zau aka gaya ma musuluncin tun karo na farko suka ƙi amsa, su ne mutanen Ta'if. Kamar yadda muka san mutanen Makka, bayan tsanani ya yi yawa, manzo Allah ya tafi Ta'if. Bayan ya musu wa'azi ya kira su, aka sanya jahilan gari suka yi jefe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har jini, har suka rotsa masa kai, har jini yana sabka daga kansa. Abdullah bin Mas'ud a wannan lokaci, gar amanta, yana can a wajen gari, yana matsayin mai ma wani kiyo. Bayan manzo Allah ya iske sa a wannan wurin, har ya neme sa ya ba sa nono ya sha. Ya ce a amana aka bani, da aka ba zan ba da ba. Manzo Allah ya ce ka nuna muna dabbar da bata da nono sai mu sha nono ta wannan dabba. Ya nuna musu dabbar da bata da nono, manzo Allah ya tafi hantsa ta ciko da nono sosai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tatso musu shi, Abdullah bin Mas'ud suka sha. Tun daga nan shi lalle ya tabbatar da cewa manzo Allah ma'aikin Allah na. Da haka Abdullah bin Mas'ud yana cikin as-sabiqun al-awwaluna min al-muhajirin, yana cikin na farko farko wanda suka musulunta. Har yake cewa mun musulunta muna mu bakwai ko mu takwas a lokacin tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To kenan shi yana cewa kamar ina ga wanda aka ma wannan abu aka masa jina-jina shine manzo Allah, saboda yana nan lokacin da manzo Allah ya zo har ya shigo cikin gona ta da binnai ta waɗansu mutanen Makka bayan wannan abun ya faru da shi a Ta'if. Kenan wannan labari ne manzo Allah yake ba da, kuma abun da ya tabbata. Kenan in labari mutum zai ba da, ya ba da labarin da yake tabbatacce, in ma gare sa ne labarin ya faru, amma sai ya ƙoƙarin kasa kamar ta siga ta yadda ba za a gane cewa ba shi na labarin ya auku gare sa, amma gai ya sa gishiri ciki, gai ya ƙara wani abin da labari zai daɗi, shi kuma ƙarya ta ke fesa mutane. Ya zamanto abin da zai ba da na labari, labari mai sanya jama'a su faɗaka ko wanda za a ilmantar da su, amma kuma labari na gaskiya, ba labari ba na ƙarya, ba labari ba na zuƙa ta mallako.
A gaya mutane abin da yake daidai, labari mai kyawu. Idan ka gaya musu labari, manzo Allah ya ce ka isa ka samu babban laihi wurin Allah. Kana gaya mutum magana ya aza da gaske na, kai kuma ashe feso tana kake ta yi. To Allah ya tsare mu. Babu.
باب من ستر مسلما. قال حدثنا بشر بن محمد قال أخبرنا عبد الله قال حدثنا إبراهيم بن نشيط عن كعب بن علقمة عن أبي الهيثم قال: جاء قوم إلى عقبة بن عامر فقالوا: إن لنا جيرانا يشربون ويفعلون، أفنرفعهم إلى الإمام؟ قال: لا. سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من رأى من مسلم عورة فسترها كان كمن أحيا موءودة من قبرها.
Na'am, Imam al-Bukhari yake cewa babu man satara musliman. A babi wanda za a yi bayanin wanda ya suturta wani mutum musulmi. Wani hadisi da Imam al-Bukhari ya ka a wannan gaba hadisi ne wanda cikinsa akwai Abul Haisam al-Misri, wanda malamai sun da'afa riwaya da gare sa, musamman Ibn Hajar a cikin littafin sana a Taqrib ya ce maqbul. Duk da yake wannan Zahabi, Imam Zahabi a wannan magana ya ce wannan mutum ne wanda ba a san sa ba a cikin littafin sana Mizan al-I'tidal fi ilmin rijal kenan. Kenan riwayar sa tana da rauni. Imam Bukhari yake cewa daga Bishr bin Muhammad, daga Abdullah, daga Ibrahim ibn Nashid, daga Ka'ab ibn Alqama, daga Abi Haisami yake cewa ja'a qaumun ila Utba ibn Amir faqalu, waɗansu jama'a sun zo wajen Utba ibn Amir sai suka ce inna lana jiranan yashrabuna wa yaf'aluna. Yace suka ce muna da waɗansu maƙwabta suna shaye-shaye kuma suna aikata ababe waɗanda ba su da kyawu. Afa narfa'uhum ila al-imam, shin ya kamata mu kai ƙarar su a wurin shugaba, a wurin alƙali? Ƙala ya ce la, a'a, ba sai kun yi ba. Sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu, manaji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa marra aminkum marra amin muslimin auratan fasataraha, wanda ya ga wani al'aura ta wani mutum musulmi sai ya suturta ta. Musulmi ya aikata wani abu ba wanda ya sani sai kai, ka suturta ka rufa masa asiri, to kana kaman ahaya mau'udatan min qabriha, kamar wanda ya rayar da wadda aka turbuɗe ce da ranta daga kabarinta. Wannan hadisi akwai hadisi ingantacce akan cewa man satara musliman fi duniya wa satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, ko man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah a wata riwaya. Duk wanda ya suturta musulmi to shi ma Allah zai suturta sa a duniya da lahira. Ba sutura ba na a sa mai sutura a yi mai toha, wannan aka ni ba. Abin da ake ni shine ya aikata wani abun kyama wanda ba wanda ya sani sai kai, sai ka rufa masa asiri, kai kamar ma ba a yi ba. Wannan shine ake nuhi da suturtawa, ba ka zo ka fallasa sa ba ka ga wannan abun ba a bayan ba wanda ya sani. Amma a wannan riwaya shi wannan mutumin ya gansu suna da wani gida da suke taɓargaza cikinsa, suna shaye-shaye, suna aikata ababe daban-daban. Da haka ya so ya kai ƙara, wannan mutumin ya ce masa a gai ya kai ƙara. Abin da za mu fahimta hadisi ne na farko isnadin sa da ifi na, don haka idan aka san akwai gida wanda ake taɓargaza cikinsa kuma zai iya jawo matsaltsali ga mutanen anguwa, to ba abin bari ne ba a yi shiru. Za a sa ma wannan gidan ido, a ga masu da hukuma, a ga masu da masu faɗa a ji don su zamanto gar a ɓata tarbiyyar mutanen wannan anguwa. Saboda hadisin marra aminkum munkara, wanda ya ga abin kyama to wajibi ne gare sa ya yi magana ko ya aikata da hannunsa ko ya gaya ma mai gidan cewa fa ga abun da ake a cikin gida, saboda a hana dan da a ɓata mutanen anguwa ko a ɓata yara anguwa. Amma idan ka ce kai babu ruwanka, su ta su ci gaba da aikata abun da su ga dama, to wata rana ko za su yi ta kanka, za su yi gidanka, ko ɗiyanka za su koya su ma a koya musu shaye-shaye ko a koya musu sayan taba da sauran ababen da ba su da kyawu. To da haka idan an ga kyama a cikin anguwa, a cikin karce, a wani gida cikin anguwa, to jama'a za su iya tashi su ce ba mu raida ba. Ko gidan wane ne suna iya tashi su ce ba mu raida ba, su kai ƙara da hukuma ko a gidan sarki ko a kaza, da a san matakin da za a ɗauka.
A yi su gai cewa akwai lalata tarbiyya a cikin wajen, akwai shaye-shayen da ake kuma suna jin tsoron ɗiyansu su koya, akwai zinace-zinacen da ake suna jin tsoron ɗiyansu su koya. Wannan idan sun kai ƙara za a yi mu waɗannan mutanen, za a kore su daga wannan wajen, a zamanto sun yohintar da anguwarsu. Amma idan mutane suka baki suka yi shiru, kowa ya ce a ni ai da na shiga na raya gidana, to ran nan a ko wani lokaci kana gida, wani lokaci babu ka a gida, idan baka san ba ababen da za su iya je su dawo. Da haka dai ba shiru za a yi ba, a ƙyale a ƙarƙashin hadisin marar aminkum munkaran. A sannan aka wasafta cewa idan mutum ya suturta al'aura ta wani mutum bai tona asiri ba, aka ce kamar wanda ya rayar da wadda aka turbuɗe ce a kabarinta. Kamar da muka san tabi'a ta Larabawa a lokacin jahiliya, idan an aihuwa mutum ɗiya mace to baya son ma jin wannan magana. Wai za bu shar'a domin bil unsa zalla wajhuhu muswadda wa huwa kazim yatawara min alqaumi min su'i ma bushira bih ayamsukuhu ala hunin am yadussuhu fi turab. Allah ya ce ala sa'a ma yakumun. Wannan abun da suke, idan an gaya mutum cewa an aikwa masa ɗiya mace, kawai gaba ɗaya sai ran sai ya ɓace, ya yi hushi, ya zamanto kamar ma bai san a gaya labarin ma bai sai ya gisa, har yana ɓoyewa a cikin mutane. Da an gan sai a ce a ga wancan na ɗiya mace aka haifa masa. Amma abun na rashin hankali sun mance kuma suna tare da mata. Wannan shine abun na rashin hankali na lokacin jahiliya wanda aka yi ta turbuɗe ɗiya mata, ta yadda Allah ma yana cewa izal mau'udatu su'ilat bi ayyi zambin qutilat. A lahira waɗannan da aka turbuɗe da ransu za su tambaya cewa wani laihi ne suka yi aka kashe su. Hatta kai akwai Abu Nufail a wancan lokaci ma na jahiliya, shi idan ma ya sa an maka aifuwa to zauwa wurinka za shi ya ce to ɗiya mace to ka bani ita, ni zan tarbiyantar da ita in ɗauki ɗawainiyarta. Wannan mutumin sai a bashi, har ta kai shi aikinsa kenan. Da an yi maka aihuwa ɗiya mace, in dai kana shawarar turbuya sai ya ce a basa, shi zai riƙe, ya ɗauki duk zargin da za a yi da za a masa. Wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci cewa wanda yayi irin wannan abun ya samu lada ƙwarai a wurin Allah. To kaga a wannan zamani kuma ababe daban-daban irin na ko a sha magani a hana ciki ya zo, ko kuma a zubda, ko kuma a yi kaza, wannan duk laifuka ne masu girma a wurin Allah, laifuka ne masu girma a cikin al'umma. Allah ya tsare mu. Na'am.
باب قول الرجل هلك الناس. قال حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن سهيل بن أبي صالح عن أبيه عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا سمعت الرجل يقول هلك الناس فهو أهلكهم.
Na'am, Imam al-Bukhari yake cewa babu qaulur rajul halakan nasu. A faɗar mutum ya ce ai jama'a duk sun halake mutane, ina mutane sun lalace. Me hukunci irin waɗannan maganganu? Wannan hadisi ne ingantacce, Imam Malik ya fitar da shi a cikin littafinsa na Muwadda. Haka Imam Muslim ya fitar da shi a cikin ingantaccen littafinsa Sahih, ga Tirmidhi da Abu Dawud da sauran malamai. Imam Bukhari yake cewa daga Ismail, daga Malik, daga Suhail bin Abi Salih, daga babansa Abi Salih, daga Abu Hurairah radiyallahu anhu yake cewa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza sami'ta ar-rajul yaqulu, idan ka ji mutum yana cewa halakan nasu, ai jama'a sun halaka, wa huwa ahlakuhum, wannan mutumin shine mafi halaka cikin mutane. Wannan kamar da Imam Nawawi yake cewa a cikin littafin sa Al-Minhaj a sharhin Sahih Muslim, yayi bayani akan wannan hadisi cewa idan mutum yayi magana irin ta izgili ta nuna jama'a sun halaka, waɗannan mutanen in sun mutu ma wuta za su, yana ƙoƙarin ka musu iƙaba da kuma jama kansa shi shine shiryayye. Wannan shine hadisi yake bayani a kansa. Idan mutum ya ce mutane sun halaka, yana ƙoƙarin tsarkake kansa, shi yana ganin cewa jama'a sun halaka sun lalace, amma shi na ƙwarai, to da shine hadisin yake. Manzo Allah ya ce a ce masa shine mafi lalacewa mutane, shine mafi halakan mutane. Amma idan mutum yana muƙabala da zamanin da na sahabbai da tabi'ai, zamanin mutane na gari da zamanin mu na yanzu, kana ƙoƙarin ƙara nawa kace idan an gwama lokacin da da na yanzu, kai ai jama'a mun halake. Idan kana ƙoƙarin ƙara na ayyukan su da namu, sai ga mu ina Da saura da nisa ko kuwar su ba mu gani. To wannan ba shi ake nuhi ba da cewa kana nuhin kamar mutane sun halaka kenan, kamar kana ƙoƙarin ƙara na mutanen baya da mutanen yanzu cewa aikin su ba daidai ba yake da namu, mu kamar a halake ne muke. Idan kana irin wannan, to wani abu na wanda babu laihi a kansa. Amma idan kana yin haka dan nuna istihza'i da mutane ko kuma ganin kai kai na ga zamanto na ƙwarai duk kowa lalana, to wannan ne hadisi yake bayani akan cewa to kai kai ne mafi halaka, saboda ba a san mutum ya tsarkake kansa. Wala tuzakku anfusakum, dan ku tsarkake kanku. Zamu ga wannan a gaba kaɗan insha Allah. Babu.
باب لا يقول للمنافق سيد. قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا معاذ بن هشام قال حدثني أبي عن قتادة عن عبد الله بن بريدة عن أبيه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تقولوا للمنافق سيد، فإنه إن يك سيدكم فقد أسخطتم ربكم عز وجل.
Na'am, Imam al-Bukhari yake cewa babu la yaqulu lil munafiqi sayyidun, ba za a ce ma munafiki ba shugabana. Idan mutum an san munafiki na, to ba za a ce masa ba shugabana, sai dai ambace sa da sunansa gaya, babu wasilla kenan. Wannan hadisi ne shi ma ingantacce ta hanyoyi daban-daban. Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin littafinsa Al-Musnad, haka Abu Dawud da Ibn Abi Dunya da sauran malamai. Imam Bukhari yake cewa daga Ali bin Abdullah, daga Mu'az bin Hisham, daga babansa Hisham, daga Qatada, daga Abdullah bin Buraida, daga babansa yake cewa ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la taqulu lil munafiqi sayyidun, dan ku ce wa munafiki shugaba, fa innahu in yaku sayyidukum faqad ashabtum rabbakum azza wajal. Idan dai shine shugaban ku kuma munafiki na, to lalle wannan kun fusantar da ubangijin ku subhanahu wataala. Kenan idan mutum na munafiki za a kira sa da sunansa ba tare da an jingina masa wata kalma ba ta shugabanci ko kuma ta cewa radiyallahu anhu ko kuma wani abu kamar haka. Kamar Abdullahi bin Salul, kaga ba a ce radiyallahu anhu, sai da a ce Abdullahi bin Salul kadai a barsa ba tare da an jingina masa komai ba, sai dai a ce rasul munafiqina. Duk wanda aka sani cewa munafiki na a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan ba za a ce da shi ba a jingina masa wata kalma ta ban girma. Amma irin wannan lokaci kaga baka tantance wane ne ko ba wane ne ba. To.
باب ما يقول الرجل إذا زكي. قال حدثنا مخلد بن مالك قال حدثنا حجاج بن محمد قال أخبرنا مبارك بن فضالة عن بكر بن عبد الله المزني عن عدي بن أرطاة قال: كان الرجل من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم إذا زكي قال: اللهم لا تؤاخذني بما يقولون واغفر لي مما لا يعلمون. قال حدثنا أبو عاصم عن الأوزاعي عن يحيى بن أبي كثير عن أبي قلابة أن أبا عبد الله قال لأبي مسعود أو أبو مسعود قال لأبي عبد الله: ما سمعت النبي صلى الله عليه وسلم في زعم؟ قال: بئس مطية رجل. قال حدثنا يحيى بن مسعود قال حدثنا عمر بن يونس اليمامي قال حدثنا يحيى بن عبد العزيز عن يحيى بن أبي كثير عن أبي قلابة عن أبي مهلب أن عبد الله بن عامر قال: يا أبا مسعود، ما سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول في زعم؟ قال: سمعته يقول: بئس مطية الرجل، وسمعته يقول: لعن المؤمن كقتله.
Na'am, Imam al-Bukhari yake cewa babu ma yaqulu rajulu idza zukiya. Babu abin da mutum ya kamata ya ce idan an yi ƙoƙarin a tsarkake sa, a ce wani sai kai, wani ai kai mutumin kirki na, wani kaza, wani kaza, ai tai masa mabanci, tana yiwa na gaske ko kuma ma ba na gaske ba. To me ya kamata mutum ma a ce koda da gaske ake yi, shine wannan hadisi sai za su karantar da mu. Hadisi wannan hadisi ne na 761, hadisi ne ingantacce. Imam Bukhari ya fitar da shi a cikin littafin sa At-Tarikh, haka Ibn Abi Shayba a cikin littafin sa Al-Musannaf, haka Ibn Asakir cikin Tarihi Damashq da sauran malamai. Imam Bukhari yake cewa daga Makhlad bin Malik, daga Hajjaj bin Muhammad, Daga Mubarak ibn Fadala, daga Bakar bin Abdullah al-Muzani, daga Adi bin Abi Arta'a yake cewa kana rajulu min ashabin nabi sallallahu alaihi wa sallam idza zukiya qala. Wani daga cikin sahabba annabi sallallahu alaihi wa sallam, wato sayyidina Abubakarin, waɗansu ruwayoyi kuma su kawo ɗan sahabbai akan haka, idan aka tsarkake su aka yabe su sai su ce Allahumma la tu'akhizni bima yaquluna, Allah dak ku kama ni da abun da mutane suke faɗa a kaina, wa gafirli ma la ya'lamuna, Allah ku gafarta mini abun da ba su sani ba a kaina. Wannan shine abun da ya kamata mutum yayi idan an masa an yaba sa, an yaba sa, an yaba sa, sai ya roki Allah cewa Allah gakka kama ne da abun da suke faɗa kaina, Allah ka gafarta muna abun da ba su sani ba a kaina. Saboda ɗan adam kowa yana kuskure, wani idan ya zo yana yaba ka da ya san wata taɓargaza da kake yi da magana ta ƙare. Da haka in dai ka ji ana yaban ka, yi ƙoƙarin ka ce ya Allah, ya Allah ka gafarta mini abun da ba su sani ba, Allah ga ka kama ni akan abun da suke faɗa. Hadisi na gaba shi ma hadisi ne ingantacce, Imam al-Bukhari ya fitar da shi a wannan riwaya da sauran malamai. Imam al-Bukhari yake cewa daga Abu Asim, daga Al-Auza'i, daga Yahya bin Abi Kasirin, daga Abi Qilaba, daga Aba Abdullah yake cewa qala la Abi Mas'ud, aka ce ma Abu Sa'id Mas'ud aw Abu Mas'ud qala la Abi Abdullah, ko kuma Aba Mas'ud ya ce ma Aba Abdullah, ma sami'ta an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam fi za'ama, mi kaji manzo Allah ya gayi game da za'ama, ai ta yaba mutum. Kala sai manzo Allah ya ce bi isa matiyatu rajul, tir da irin abun da za a jingina ma ɗan adam, ai ta yaba sa, ai ta yaba sa, ana masa kirari, ana masa kurari, shi kuma ma tana yiwa duk wannan abun ba ma bai ma ba. Wa yuhibbuna ayyumadu bima lam yaf'alu, irin waɗanda za su ƙoƙarin ma a yaba su da abun da su ba su aikata ba. To manzo Allah ya ce tir da abun da ɗan adam zai ɗauka ma kansa na kaya na nauyi ta abun da ma bai aikata ba. In ya ji ana yabansa, me ya kamata ya ce? Hadisin baya ya ce Allah ka gakka kama da abun da suke gai, Allah ka gafarta mini abun da ba su sani ba a kaina. Hadisi na gaba a wannan gaba hadisi ne shi ma ingantacce, Imam Bukhari yake cewa daga Yahya ibn Musa, daga Yahya ibn Musa, daga Amr ibn Yunus al-Yamani, daga Yahya ibn Abdulaziz, daga Ibn Abdulaziz, daga Yahya ibn Abi Kasir, daga Abi Qilaba, daga Abi Muhallab, daga Abdullah ibn Amir yake cewa ya Aba Mas'ud, ma sami'ta Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu fi za'amu, fi za'amu, me kaji manzo Allah yana gai game da waɗanda za a yaba su a kuzuzuta su? Ƙala manzo Allah ya ce sami'tu, wannan Aba Mas'ud ya ce sami'tu ya qulu, na ji manzo Allah yana cewa bi isa matiyatu rajul, tar da abun da za a jingina wa ɗan adam ta yadda za a yaba su, a yaba su sosai, wannan bai dace ba. Wa sami'tu ya qulu, kuma na ji manzo Allah yana cewa la'anul mu'mini ka qatali, la'anta mu'mini to kamar kisan sani. Na'am.
باب لا يقول لشيء لا يعلمه الله يعلمه. قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال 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 عمرو عن ابن عباس لا يقولن عن ابن عباس قال: لا يقولن أحدكم لشيء لا يعلمه الله يعلمه، والله يعلم غير ذلك، فيعلم الله ما لا يعلم، فذاك عند الله عظيم.
Na'am, Imam al-Bukhari yake cewa babu la yaqulu li shay'in la ya'lamuhu Allahu ya'lamu. Gar mutum abuna zai ba da labari kuma abun bai faru ba ko kuma ba haka ba yake, sai ce Allah ya sani. To gan mutum ma ya ce haka. A Imam al-Bukhari ya kawo hadisi, hadisi ne ingantacce tabbatacce ta ruwayoyi daban-daban. Daga ciki akwai Imam Abdurrazzaq ya kasa a cikin littafin sa al-Musannaf da Abu Nu'aym a cikin Hilya da sauran malamai. Imam al-Bukhari yake cewa daga Ali ibn Abdullah, daga Sufyan, daga Amr, daga Abdullah bin Mas'ud ibn Abbas radiyallahu anhuma yana cewa wannan hadisi mauqufi da gare sa. La yaqulanna ahadukum li shay'in la ya'lamuhu Allahu ya'lamu. Gar mutum ya ga abun da ba haka yake ba, bai san sa ba, ba labarin ba haka yake, shi mutumin ma bai san yadda lamarin yake bai ce Allah ya sani, kuma alhali ƙarya ne kake yi. Wallahu ya'lamu ghayra zalik, kuma Allah ya san kishiyar haka. Kai kana son ka ga wata magana ka ce ai Allah ya sani, kai kuma ƙarya na kai.
Allah ya san kishiyar haka. Fa yu'allimu Allah ma la ya'lamu. Kana son ka sanar da Allah, ka ce Allah ya san abin da ba haka yake ba. Fa zaka inda Allah azimu. Ibn Abbas ya ce wannan laifi mai girma ne a wurin Allah. Kenan abun da kai baka sani ba a ilmance, in baka sani ba sai ka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, kamar da sahabbai suke cewa in aka musu tambaya ta ilimi sai su ce Allah da manzo su ne suka sani. An gane ko? Wannan a ilmance kenan. Amma a wannan cikin labari kake badawa, labarin da ba haka ba, ƙarya ne kake yi, labarin da ba gaskiya ba, sai a tambaye ka a ce wannan labari esko da gaske na, ka ce ai Allah ya sani, kuma ƙarya na ka kai. To wannan laifi mai girma ne a wurin Allah, saboda ka jingina ma Allah sanin labarin ka kuma labarin ka ƙarya na. Mun gane ko? Kenan wannan abun mai girma na. Ka ko in aka bibi malam Bahaushe sai dai Allah ya sauwake. Wani abu mutum zai ba da labari ka ce kai wani, to ai Allah dai yana gani, Allah yana gani, ko kuma ai Allah ya san ni a zuciyata, ko Allah ya san a abun yake, kai kuma ƙarya na kai. To kaga wannan hadisi yana tabbatar da mulayi mai girma ne a wurin Allah. Amma inda gaske na kake ba da bayani na ilimi, aka maka tambaya ka ce a Allah shine mafi sani, to wannan babu laifi ilmance kenan. Amma in cikin labari ne na ƙarya ka ce ai Allah ya sani, to kuma ƙarya na kai, wannan laifi ne mai girma a wurin Allah. Don haka sai mu kiyaye a cikin maganganunmu. Na'am.
باب قوس قزح. قال حدثنا الحسن بن عمر قال حدثنا عبد الوارث عن علي بن زيد قال حدثني يوسف بن مهران عن ابن عباس قال المجرة من أبواب السماء، وأما قوس قزح فأمان من الغرق بعد قوم نوح عليه السلام. باب المجرة. قال حدثنا الحميدي قال حدثنا سفيان عن ابن أبي حسين وغيره عن أبي الطفيل سأل ابن الكواء عليا عن المجرة قال هو شرج السماء، ومنها فتحت السماء بماء منهمر. قال حدثنا عارم قال حدثنا أبو عوانة عن أبي بشر عن سعيد بن جبير عن ابن عباس القوس قال القوس أمان لأهل الأرض من الغرق، والمجرة باب السماء الذي تنشق منه.
Na'am, Imam al-Bukhari yake cewa babu qausun qausu quza. Qausu quza shine sago. Wannan abun da yake yin haka lokacin da yana ruwa, a muna ga wani abu wanda yana da bula, yana da tsanwa, yana da wane ne kular kala kala. Mun san dai sago ko? Ha? Gizo gizo. Ha? Sago, eh sago. Wanda yake fitowa sama sai ga ruwa ma sun tsaya inda ya fito ko ruwa ba su sabka. Ha? Me yake ce masa? Sago. To shikenan. Sago. Na ji wata Hausa da ban san da ita ba. To, wannan hadisi shi ma hadisi na Hassan Lagairihi, Imam al-Bukhari yake ta daga Al-Hasan Ibn Umar, daga Abdul Waris, daga Ali ibn Zaid, daga Yusuf ibn Mihran, daga Abdullah ibn Abbas. Kina hadisi mawqufi daga Abdullah ibn Abbas yake cewa al-majarratu babun min abwabis sama. Majarra wata ƙofa ce daga kofofin sama. Wa amma qausun quza, shi kuma qausul quza wannan sago, fa amanun min al-garqi ba da qaumi nuhin alayhi salam. Aminci na ga mutanen ƙasa bayan wa shuɗewar mutanen annabi Nuhu, Allah ya halakar da su, to Allah sai ya halicci sago ta yadda akwai sago al'umma Allah ba zai halakar da su ba da ruwa. Kaga wannan sago da kake gani ashe fa'ida gare ba kankanuwa ba. Allah ya halicce saboda ya zamanto amana ga mutanen ƙasa ba za su halaka ba. Babi na gaba shi ma ƙarƙashin wannan babul mujarra, babi na almujarra, ƙofa wadda take sama, za mu ga aikinta. Wannan hadisi shi ma hadisi na ingantacce, Diyauddin al-Maqdisi ya kashi a cikin littafinsa al-Mukhtara da sauran malamai daban-daban. Imam al-Bukhari yake cewa daga Al-Humaidi malamin Bukhari, daga Sufyan, daga Ibn Abi Hussein, da wani malami daga Abi Tufail yake cewa Sa'al ibn al-Kawwa Aliyan anil Majarra. Ibn al-Kawwa ya ma Sayyidina Ali tambaya akan me ake ni da mujarra.
Ƙala, sai ya ce huwa sharjus sama'i, wata ƙofa ce a sama, wani tsani ne a sama, wa minha futihatis sama'u bima'in munhamir. A wannan wurin ne aka buɗe ke sama da waɗansu ruwa na halakarwa, wanda aka halakar da mutanen Annabi Nuhu da su, kamar yadda Allah yake ya ambata mana ko wa fatana abwaabas sama'i bima'in munhamir wa fajjarna al-arda uyunan faltaqal ma'u ala amrin qad qadir wa hamallahu ala zati alwahin wa dusur tajri bi inna jaza'an liman kana. To wannan shine ruwan da suka fito ta wannan ƙofa ta sama. Wata ƙofa ce ta musamman, ita da kaga an buɗe ta to ruwan halaka na za su bulbulo a sama, kuma sai su haɗu da ruwan ƙasa kawai sai a yi ta game kamar yadda aka yi ma mutanen annabi Nuhu. Hadisi na gaba shi ma ingantacce, Imam Bukhari ke cewa daga Arim, daga Abu Awana, daga Abi Bishrin, daga Sa'id bin Jubairin, daga bin Abbas radiyallahu anhu ma yake cewa alqausu amanun li ahli al-ardi min al-gharaqi. Lalle wannan sago aminci na ga mutanen duniya daga ruwa su halaka su. Wal majarra babu sama'il ladhi tanshaqqu minhu, shi kuma mujarra wata ƙofa ce ta sama inda ruwa suke bulbulowa. In babu wannan sago to ruwan za su bulbulo masu yawa har su halaka mutanen duniya. To kaga ya kamata malaman kimiyya a koma waɗannan hadisai a ƙara bincike a gano muna a sago da ababen da su wane ne suke wannan masu geology ne ko menene, meteorology, su sai su gano muna sago da ababensa da yadda ya kamata a fa'idantu da shi ko. A hadisi da Abdullahi bin Abbas ya nuna muna aminci ne ga mutanen duniya daga halaka, cewa idan wannan sabon Allah ya halicce shi kawai bayan halaka mutanen Annabi Nuhu, dai ya zamanto ruwan da suke sauka su halaka duniya gaba ɗaya. In babu sago, ashe duniya ruwa za su halaka ta gaba ɗaya. Wannan sagon sai Allah yake ka saboda ya zamanto duniya ta amintu daga halakarwa. Malam Bahaushe ya masago abubuwa da yawa, da an ga sago sai a yi ta maganganu kala kala ko a yi ta cewa da ya shaye ruwa. Ya to kaga hadisi ga shi Abdullahi bin Abbas yana ta aminci na ga mutanen duniya, kenan yana tare ƙarfin ruwa. To ban san ba inda malam Bahaushe ya samu yana shaye ruwa.
A su cewa sun kai wani aljani na.
To kaji kuma an sake zance. To wannan dai ya nuna cewa lalle Allah madaukakin sarki da hikima ake, sannan kuma babu abin da za a yi ba tare da hikima ba. Abin da muka faɗa daidai Allah muna tarayyar lada, inda muka yi kuskure Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Allah ya ba mu zaman lahiya a garin mu, Allah ya ba mu zaman lahiya a ƙasar mu, Allah ya sanya mana albarka a karatukan mu, Allah madaukakin sarki ya kare mu da kariyarsa. Duk abin da yake sharri gare mu Allah ya kare mu, duk abin da yake alkhairi ne gare mu Allah ya haɗa mu da shi. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.